بعد عباد الله، اتقوا الله حق التقوى، اتقوا الله حق التقوى، وأطيعوه واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، واحذروا المعاصي، فإن أقدامنا على النار لا تقوى، إن أقدامنا على النار لا تقوى. واعلموا رحمكم الله أن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل بدعة دلالة. وعليكم بالجماعة، فإن يد الله على الجماعة، ومن شذ شذ في النار. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu ba don mu yi wasa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu ba don mu shagala ba da abubuwa na ruɗuwa na duniya. Bayan arkanul Islam, shika-shikan musulunci da Allah ya ɗora mana dole mu yi su, bayan arkanul iman, shika-shikan na imani, sannan kuma akwai wani abu wanda yake shine rayuwarmu gaba ɗaya. Rayuwarka kadda ta kasance ka manta da shi. Menene? Shine yawan ambatan Allah, shine zikirin Allah, shine bakinka ya zama ɗanye akan ambatan Allah. Kal ya kasance kayi awa 1, awa 2 baka tuna ubangijin da ya halice ka ba. Kal ya kasance kayi lokaci mai tsawo hal wuni guda baka tuna ubangijin da ya halice ka ba. Kar ya kasance alakarka da ubangijin da ya halice ka sai a masallaci. Lala, rayuwarmu gaba ɗaya alaƙar mu ce da Allah subhanahu wataala. Ku sani ya ƴan uwa musulmi, ambatan Allah yakan sa zukata su nutsu su koma ga Allah. Ambatan Allah yana buce maka duk wasu musibu. Ambatan Allah yana raba ka da hammi da gammi da huzuni, bakin ciki da daɗin bakin ciki da duk abin da yake musiba ce. Ambatan Allah kuma yana kore ma shaiɗan, yana kore ma shaiɗan daga cikin rayuwarka. Saboda haka mu sani, rayuwarmu gaba ɗaya ambatan Allah ce. Kakka yi zaton cewa ambatan Allah ko kuma alaƙarka da Allah sai a masallaci ko lokacin azumin Ramadan. A'a, rayuwarka gaba ɗaya ibada ce, komawa ce ga Allah subhanahu wata'ala. Ka sani an ce ambatan Allah ya hi saraka zinariya da azurfa, ya hi jihadi da za ka je na daga wasu ibadu duka da za ka yi. Ya kasance ko da yaushe alaƙarka kana yawaita ambatan Allah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, maka dinga cewa la ilaha illallah wallahu akbar, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ku sani aljanna duwal watsin da suke cikin ta lu'ulu'i ne. Babu lokacin da kuma da za ka yi ambatan Allah sai an dasa maka icce a cikin aljanna. Ya tabbata ha'ilau daga cikin irin ambatan Allah da ake so ka dinga yawan yi, kalmomi guda biyu in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, thaqilatani fil mizan. Yace kalmomin nan suna da nauyi a ma'aunin tashin kiyama. Wannan kalmomin nauyi gare su, daga an ɗora aiki ne babba mai lada wanda yake shine thaqilatani fil mizan. Sai annabi ya ce habibatani ila Rahman, kuma Allah ar-Rahman yana son su. Kai, abin da Allah ya ce, annabi ya ce Allah yana son wannan abin, ai dole mu dinga yin shi. Allah yana son su, kuma ya ce kuma hafifatani alal lisan, masu sauƙi ne a halshenka, nan da nan zaka faɗi. Wani kalmomi ne ya Rasulullah? Annabi ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hadisin wannan muttafaqun alaihi ne, Bukhari da Muslim duk sun rawaito shi. Kana aikinka, kana tahiya, kana tukin mota, kana bisa inji, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wannan kalmomin masu sauƙi suna da nauyi inji Rasulullah a bisa ma'auni. Haka annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya tasbihin Allah 33, 33 bayan kowace sallah, yayi tahmidin Allah 33, 33 da ake subhanallah subhanallah 33, walhamdulillah walhamdulillah 33, yayi takbiri Allahu akbar Allahu akbar 33, ya cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi ya ce za a kankare mai zanuban shi koda ya kai tekun bahar, ya kai teku kun teku yawa, za a kankare ma zunubanka. To irin wannan abubuwa kankanna wanda kai a halshen ka dan ƙarami ne, ka duba yadda shaidan yake yawo da ibadarka. Zaka wasu Ba da uzurin komi ba, uzuri na shari'a. Ana cewa assalamu alaikum sun tashi sun tafiye su, ba su tsaya ba suka yi abubuwan da aka rawaito daga gurin annabi na azkar. Wani Allah Allah yake a ce assalamu alaikum, wai ka ce wani abu ne aka ɗora mai wanda bai da kyau, mai ɗauyi da sauransu, yana nema maza ya yarda shi, ita ce sallah a gurin shi. Alhali musalli yunaji rabba, mai sallah yana munajati ne da ubangijin shi. Lokutan sallar ka su ne za a tsantsamo a je a auna maka a ma'auni. Ana cewa assalamu alaikum da farko zaka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wannan istighfari guda uku da kai da niyyar koda da koi wani kurakurai a cikin sallai, Allah ya kankare maka shi, Allah ya karɓi ibadarka. Za ta tashi tana kamshi, mala'iku suna sallar wace ce wannan, a tahida ita, a tahida ita gurin Ubangiji subhanahu wataala. Amma jagal jagal ka buga, ka buga, kana assalamu alaikum, ka tashi ka tahiyarka, a watsa, a kama ta, a watsa maka ita a fuska, ba ta da ƙarhi yanda za ta tashi ta dinga maka muguwa addu'a, tana Allah tsine ma yanda ka tsine mu, Allah walakantar da kai yanda ka walakantar da ni. Sallah tana maka muguwa addu'a idan baka tsaya baka yi ta. To so ake idan ka yi da sallah ka zamna ka yi azkar, azkar wanda aka rawaito daga gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ku sani ƴan uwa musulmi, Allah subhanahu wataala ya ƙara na sallah da zikir, ya ƙara nasu, ya ce wa aqimis salata li zikiri, ku tsai da sallah da ambatona, ku yawaita ambatona. Shi ambatan Allah babban ibada ce wanda mutane sun shagaltu akanta, bisu kawo mata hammi, bisu kawo mata lura, kana ga kamar shikenan kai ka'ida. Ka duba a cikin azumi, Allah subhanahu wataala sai ya sa ambatan Allah shine cikon aikin wannan managarci na azumi. Sai Allah ya ce wali tukmilul iddata, dan ku cika kwanukan da Allah ya ɗebe muku wanda za ku yi azumi. Wali tukabbirullaha ala ma hadakum, ku yawaita ambatan Allah, Allahu akbar, akan abin da ya shiryar da ku, wala allakum tashkurun, dan ku gode ma Allah subhanahu wataala. Cika aikin azumi gaba ɗaya sai da azkar. Sannan aikin haji cikan shi hallau sai da azkar, sai da ambatan Allah. Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum, lokacin da kuka yi da manasik aikin haji, fa zkurullaha ka zikrikum aba'akum, ku yawaita ambatan Allah, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ku yawaita kamar yadda kuke yawan tunanin uwayenku. Ka zikirikum aba'akum aw ashadda zikra, ko mafi yawan tunanin uwayenku yafi wannan ambatan Allah da kuke yi. Haka ne ƴan uwa musulmi a cikin sallah. Allah ya ce fa idza qadaytumus salah, idan kuka yi da sallah, fadhkurullaha qiyaman wa qu'uda wa ala junubikum, ku yawaita ambatan Allah, kuna tsaye ambatan Allah, kuna zamne ambatan Allah, kuna kishingide ambatan Allah. Ambatan Allah ya zamanto danye a lisan kinka, a halshenka. Haka ranar juma'a idan aka tattaru aka yi sallar juma'a, sai Allah ya ce fa idza qudiyatis sala, idan aka yi da sallar juma'a, fantashiru fil ard, ku tahi cikin ƙasa, ku tahi, kowa ya tahi, wabtagu min fadlillah, ku je ku nemi arziki, ku je gurin kasuwanninku, ku je gurin kowa ya je kan sana'ar shi. Amma wa zkurullaha kathira, ku yawaita ambatan Allah a gurin kasuwarka, ka yawaita ambatan Allah kullun kana azkar. Ga sunan littattafai sun zo kamar su Hisnul Muslim, azkar kala kala ga sunan wanda zaka ɗauka ka hardace ka dinga yawaitawa, la'allakum tuflihun, don ku samu rabo insha Allah. Kai bari dai bakin tuka tuka bakin tuk, lokacin da zaka bar duniya, lokacin da zaka mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man kana akhir kalamuhu la ilaha illallah, wanda ƙarshen maganar shi ta kasance la ilaha illallah, dakhala aljannata, za a sa shi aljanna. Haka idan kuka zo lokacin da mutum zai mutu, annabi ya ce laqinu mautakum la ilaha illallah. Wanda kuka ga kuna jiye shi ya kai gargara, ya kai ya kusa mutuwa, ana gane alamun kamar rai zai fita, to kuma ya talqini da la ilaha illallah dan ya samu wannan farala ta annabi da ya faɗi mu sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba ce ma mutum ba ake ce la ilaha illallah, a'a, in ka ce mai ce la ilaha illallah kenan ka sa mai tsoro mutuwa zai yi. A'a, kai mai jiye zaka dinga faɗi la ilaha illallah, kana ta faɗi la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai ya ɗauka, sai ya ji, shi ma sai ya fara faɗi.
Ba cewa ba ake ce la ilaha illallah a gurin jiya. Kuma jiya, kamar yadda muka taba bayani kwanaki, jiya kada in mutumin ku bai da lahiya, kada ku kai wanda suke saɓani bisu zutuwa yayi jiya. A'a, a dinga kai wanda babu komi tsakaninsu, shi yake jiya. Domin muna da misali da yawa, wasu mata suna gaba, wata ta zo aka kai ƴar uwarta ce amma gaba suke. Ta ga tana kwance, sai ta dinga duk kira ki salamce, yanda Bahaushe yake cewa. He ta tai mata, na ƙi ban nan yinke manaja Allah ce da ki gaya mishi. Kaga wannan musiba ce, inda ta mutu a haka nan kaka, to bata mutu ba a wannan lokaci. Saboda haka in a san wanda ake kaiwa jiya. Kuma in kaga mutumin ka yana cikin gargara, ba ce mai ba za ka yi dinga cewa la ilaha illallah, a'a, kai za ka yi ta faɗi, ka yi ta faɗi. Kuma duk lokacin sallah kada ka bar shi lokacin sallah ya huce shi, domin ita sallah matuƙar da hankalin mutum a cikin kanshi to sallah bata sauka ba a kanshi. Daga kwance bai ya iya motsi, za a mai taimama ya yi sallah da ƙudurin zuciyar shi da Allahu akbar, a ruku'i ne yake, Allahu akbar, ya tado daga sujud, haka ake yin sallah da duk halin da kake ciki. Yanzu in aka yi da sallah wannan, akwai insha Allah wata gawa an kawo, Allah jikanta, Allah rahamshe ta, za mu yi mata sallar gawa insha Allah. Abinda ake karantawa a sallar gawa, Allahu akbar na farko, alhamdu ake karantawa, babu du'a wal istifta. Kawai daga liman ya ce Allahu akbar, ka ce Allahu akbar, kowa zai karanta alhamdu. Daga an kare alhamdu, Allahu akbar na biyu, salatin annabi sallallahu alaihi wa sallama ake yi. Allahu akbar na uku, za a yi ta mata addu'a ita gawai, kuma ka yi ta ma kanmu addu'a, ka yi ta ma kowa addu'a, uwayenka da ɗiyanka. Addu'a ce za a yi ta yi. Allahu akbar na farko, Fatiha. Allahu akbar na biyu, salatin annabi. Allahu akbar na uku, addu'a. Allahu akbar na huɗu, sai a salamci. Kowa ya riƙe. Da yawa suna ganin cewa wasu ba su yi ba sallar gawa, kuma mata suna yi, maza suna yi. Ba wani abu ba ne dodo, lada ke da kwai, amma shaidan ya ruɗa mutane don kasa samu ladan wannan. Annabi ya ce duk wanda ya sallaci gawa za a bashi qiratun. Menene qiratun? Ya Rasulullah, ya ce wani lada ne kamar dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu wanda suka je Madina sun gan shi inda aka yi yaƙi. Dutse ne babba wanda yake shine, amma tsawon shi a cikin dutse, a cikin daji ya kai kilo 450. Ƙaton dutse ya tafi cikin daji. In ka sallaci gawa za a baka wannan ladan. In ka raka gawa za a ƙara ma irin wannan ladan. Wanda ya sallar gawa ya raka gawa, ƙiraƙaini za a bashi, in ji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, azkar, ambatan Allah ba wani lokaci ba gare. Kuma akwai wanda aka koya mana a musulunci, wanda a gurin cin abinci ga abin da zaka ce, a gurin shan ruwa abin ko abin sha ga abin da zaka ce, lokacin da zaka shiga masallaci ga yanda ake shiga masallaci kuma ga abin da zaka ce, lokacin da zaka fita daga gidanka ga yanda zaka ce kuma ga yanda zaka fita, lokacin da zaka shiga kasuwa ko ma'aikatarka ga yanda zaka ce ga yanda zaka fita, haka in zaka fita daga gurin ma'aikatarka, kowannensu akwai zikir wanda yake mashru'u ne wanda Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Haka nan da safe ga azkar da safe, da marece ga azkar na marece, lokacin da zaka yi barci ga yanda ake barci a musulunci, ga azkar in addu'o'in da zaka rubuta zaka karanta, lokacin da ka tashi daga barci kuma ga azkar in da zaka faɗi. Ba kawai mai ƙaba zaka yi ka kauda zagi ka wuce. Lala, ga azkar ɗin da Allah ya tada ka daga barci. Kowane yaushe ka shiga cikin sauƙi a rayuwa ga abubuwan da zaka dinga faɗi na bauta Allah, na yaban Allah, na godiya ga Allah. Lokacin da ka shiga cikin tsanani, hallau ga abin da zaka dinga faɗi. Lokacin da wani baƙin ciki da tsoro da haufi da wani bashi duk da suka yaye ka, sai ka dage da wasu addu'o'in da aka ce kuma ka yi haƙuri. Allah zai kawo maka farashi, Allah zai kawo maka yayewa daga cikin baƙin ciki. Godiya ga Allah, hallau ga azkar ɗin da zaka wani, dukkan su an rawaito su daga cikin littafin Allah, daga cikin sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ku sani kuma ba su kenan ba, ko da yaushe ana so musulmi ya kasance halsan shi yayi danye akan ambatan Allah subhanahu wataala. Ba haka nan ba bambara koi muke tahiya. Kakka kasance kai ka zubda abubuwan da suke na shirka, ka zubda abubuwan da suke na bid'a, ka zubda duk wasu abubuwa, amma kuma kai bakka yin na sunnai, kuma kai bakka yin wanda Allah ya ci.
Duniya ne ya jama'a, sai kana azkar, abinda zai tsare ka daga dukkan bala'i, kuma abinda zai janyo maka dukkan alkhairi. In ka zubda na bid'a na shirme, to ina na sunna kuma ka bar su, sai ka zubda gaba ɗaya kai kawai shikenan haka aka ce ka rayu. Kalla wallah, ba haka nan bace ba rayuwai. Ya kamata ka dage ka je makaranta ka koyi komi da komi, kuma ka tsaya tare da jama'a. Alaikum bil jama'a, in ji Rasulullah. Kada ka bar jama'a waɗanda suke bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin mumunin da ake ɓata mai rai yana haƙuri da jama'a masu bin sunna, shi yayi alkhairi da wanda za a ɓata mai rai ya huta ya bar gurin ya tahiye shi. Wannan mugun hali ne. Ya Allah ka shirye mu. Ya Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacin ta. Ya Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun daɗin ta. Ya Allah muna roƙonka da ismikal azim, Allah ka sabko mu zaman lafiya a ƙasar mu da ƙasashen musulmi. Ya Allah wanda ba su da lafiya daga cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah wanda ba shi ya mamaye, Allah ka ba su abin da za su biya. Masu taimaka ma addininka, Allah ka lullumka musu dukiyarsu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Masu neman jari, Allah ka ba su. Masu neman aure, muna roƙonka Allah ka yassara mu.